Irama zatil imad allati lam yukhlaq misluha fil bilad. Katti ne, dogaye ne, dutse sukan je su kankare shi, su fere shi, su yi gidaje da ɗakuna a cikinsa. Wa zadakum fil khalqi basta, Allah ya ƙara muku ƙarfi da ƙiba da diri a cikin halittarku. Allah ce ku tuna wannan ni'ima da Allah ya muku. Shi yasa su da suka zo ƙalubalantar Annabi Hudu alaihi salatu wassalam, ce mishi suka yanzu yadda kake ganin wannan Hudu, akwai wanda zai kama mu ya mana azaba? Fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqi.
فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Allah ya ce fa amma adun, amma adawa, fastakbaru fil ardi, sun yi girman kai a bayan ƙasa, bighairil haqq, ba tare da hakki ba. Wa qalu, suka ce man ashaddu minna quwwa, waye yafi mu tsananin ƙarfi? Magana ɗaya biyu ka ce za a mana azaba, za a mana azaba. Suka ce mishi Hudu, waye zai iya kama mai mana azaba? Man ashaddu minna quwwa. Allah ya ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Allah ya ce ko ba su ga wanda ya fi su ƙarfi ba. Allah ya ce to ba za su yi lissafi ba, ba za su yi nazari ba. Awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum, Allah ce ba za su yi nazari ba, Allah da ya halicce su huwa ashaddu minhum quwwa, shi ya fi su ƙarfi. Allah in zai yi ka mai ƙarfi sai ya yi ka kafi shi ƙarfi. Allah ya ce ya kamata su yi lissafi, wanda ya yi su ya kamata su fahimci ya fi su ƙarfi. Wa kanu bi ayatina yajhadun. Allah ya ce sun kasance suna musu game da ayoyinmu. Allah ya ce to ku tuna, waskuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi nuhin wa zadakum fil khalqi basta, ya ƙara muku diri, ya ƙara muku ƙarfi a cikin halittarku. Faskuru ala Allah, Annabi Hud ya ce ku tuna ni'imomin Allah la'allakum tuflihun, don ku rabauta. Za mu zo mu ji duk annabin da ya ma mutane wa'azi yakan tunasar da su ni'imomi da Allah ya musu. Idan mutum bayi tuna ni'imomin Allah a kansa, in mutum bayi tuna ni'imomin Allah a kansa, to yakan makance a cikin sabon Allah, yakan makance a cikin butulci ma Allah. Amma matuƙar zai tuna ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su a kansa, to zai samu daidaituwa cikin al'amuransa. Ya ce to ku tuna ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su a kanku. To sai suka ce mishi,
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Allahu akbar.
قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب تجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
La hawla wala quwwata illa billah. Allah ya yi fushi kuma.
فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين.
Shikenan labari ya ƙare. Allahu akbar. Qalu, sai suka ce ma Annabi Hudu alaihi salatu wassalam, aji'itana lina'budallaha wahdahu, yanzu ka zo mana ne ka mana wa'azi cewa mu kadaita Allah da bauta, wa nazara ma kana ya abudu aba'una, mu bar duk abin da iyayenmu suke bauta. Ina kun ji inda rigimar take.
Aji'itana, suka ce ka zo ne lina'budallaha wahdahu, don mu bauta ma Allah shi kadai. To ai kaga dama rigimar kadai ta Allah da bauta ake so. Wa nazara ma kana ya abudu aba'una, mu bar abin da iyayenmu suke bautawa. Fa'atina bima ta'iduna, suka ce ka zo mana da abin da kake alkawarta mana. Ba ka ce in ba mu yi imani ba Allah zai mana azaba? To fa'atina bima ta'iduna, ka zo da abin da kake alkawarta mana cewa zai same mu na azaba, in kunta minas sadiqin, in dai kana cikin masu gaskiya. Duk abin da Allah zai yi da mu, suka ce yayi da mu kawai. Sawa'un alaina a wa'asta am lam takun minal wa'izin, suka ce wa'azi kuma da kai da karkai duk ɗaya, bi ba da mu bi ba. Ƙala sai ce musu qad waqa alaikum min rabbikum rijsun wa ghadabun. Yace haƙiƙa azabar Allah da fushin Allah ta sauka kanku, ta tabbata a kanku, har an kai wannan haddi ku kalubalanci Allah, ku ce ma Allah yayi abin da zai yi. Shine ma'anan fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, ka zo mana da abin da kake alkawarta mana in kana cikin masu gaskiya. Kada sai ya ce kad waqa alaikum min rabbikum rijsun wa ghadabun, ya ce haƙiƙa ya tabbata a kanku daga wajen Ubangijinku azabar Allah da fushin Allah. Atujadiluna ni fi asma'in sammaitumuha antum wa aba'ukum, yanzu kwa dinga ja in ja da ni akan waɗansu sunaye, waɗansu gumaka, waɗansu ababen bautan da kuka riƙe, sammaitumuha, wadda ku kuka raɗa musu suna, antum wa aba'ukum, ku da iyayenku, ma nazzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da hujja akan su. Yanzu akan waɗannan kuke jayayya da ni, ina matsayi na manzo, in ji annabi Hudu. Atujadiluna ni fi asma'in, yanzu kuna ja in ja da ni akan waɗansu sunaye, sammaitumuha, wadda ku kuka raɗa musu waɗannan sunayen da kanku, antum wa aba'ukum, ku da iyayenku, ma nazzalallahu biha min sultan, Allah bai sassaukar da dalili akan a riƙe su ko a bauta musu ba. Fantaziru, ya ce to ku yi dako, inni ma'akum minal muntazirin, ni ma ina dako, ku jira. Yanzu kawai an ja layi. Fantaziru, ku jira abin da zai biyo baya. Inni ma'akum minal muntazirin, ni ma ina tare, ni ma ina daga cikin masu dako. Allah ya ce fa anjaynahu, sai muka tseratar da annabi Hudu, wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi akan imani, bi rahmatin minna, da rahamar mu, inji Allah. Wa qata'na dabira alladhina kazzabu bi ayatina, sai muka datse ƙarshen waɗanda suka ƙaryata ayoyin. Allah ce mun kawo ƙarshen su. Eh, ƙarshen suratu Maryam ya ce hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza. Allah ce kana jin ɗuriyarsu? A ce maka ta wajen China China nan akwai waɗansu 'yan adawa adawa, sak Allah ya ɗaga su gaba ɗaya. Yanke su aka yi duka gaba ɗaya aka ɗaga su. Allah ce ka sake jin ɗuriyar wani? Allah ya ce wa qata'na dabira alladhina kazzabu bi ayatina wa ma kanu mu'minin, ba su kasance suna masu imani ba. To da Allah ya tashi halakar da su, sai ce ma annabi Hudu da wanda suka yi imani su tafi kawai. Eh, dama shi mai da'awa duk cutar da shi da za a yi, abin da Ubangiji ya ce yi haƙuri. Fasbir kama sabara ulul azmi min rusul wasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil huti. Amma ran da aka ce ba za a yi ba, Allah ce to a bar mun faɗa. Allah ce ma annabi Hudu shikenan, kai da wanda suka yi imani ku tafi abu. A suratul Ahqaf Allah ce wadhkuru akha adin iz anzara qaumahu bil Ahqaf.
إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به
Walakinni arakum qauman tajhalun.
أراكم قوما تجهلون.
Kai, Alqur'ani, Alqur'ani.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha.
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Allah ya ce wadhkur aka adin. Allah ya ce ka tuna dan uwan Adawa, Annabi Hudu alaihi salatu wassalam, id anzara qaumahu bil Ahqaf, lokacin da yake gargadan mutanensa akan tudun rairai. Ahqaf jam'i ne na hikfun, shine yashi irin a sahara din zaga ya taru kaman dutse. To a nan wadin su yake. Iz anzara qaumahu bil Ahqaf wa qad khalat an-nuzur min bayni yadayhi wa min khalfihi. Allah ce kuma gargaɗi manzanni sun shuɗe kafin ya zo. Allah ce kuma a bayan sa ma manzanni sun zo. Allah ta'budu illa Allah. Abinda manzannin nan suke faɗa, kar a bauta ma kowa sai Allah. Inni akafu alaikum azaba yawmin ali azim. Yace ina jiye muku tsoron azabar wani ini mai girma. Jama'a, kun ga duk maganan nan kadai ta Allah da bauta. Inni akafu alaikum azaba yawmin azim. Qalu, sai suka ce mishi, aji'itana lita'afikana an alihatina? Suka ce yanzu ka zo ne ka kautar da mu, ka bauɗar da mu daga abin da muka samu iyayenmu suna bauta musu. Aji'itana lita'afikana an alihatina, shin ka zo ne ka kautar da mu daga ababen bautanmu? Fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Ka zo mana da abin da ka alkawarta mana za ka zo mana da shi in kana daga cikin masu gaskiya. Kun ga ta maimaito ana. Kala, sai ce musu innamal ilmu indallah. Ilimi, a yi muku azaba, a zo muku da azaba, yaushe za a zo muku da azaba? Ya ce wannan sha'ani ne na Allah. Ya ce ba a hannuna yake ba. Kaga manzanni ko? Idan abu hakkinsu ne, hakkinsu ne. Idan hakkin Allah ne, yanzu da su mayar ma Allah hakkinsa. Kala ya ce innamal ilmu indallahi wa uballigukum ma ursiltu bihi. Yace ni dai ina isar muku da abin da aka aiko ni da shi, hakki na na isar muku da wa'azin da Allah ya ce in muku. Amma azaba wannan Allah shi yake banta da kayansa. Walakin ni arakum qauman tajhalun. Yace sai dai na lura ku mutane ne da kuke jahiltan al'amura, ba ku gane yadda al'amura suke. Idan an yi nan, ku sai ku yi. Allah sai ya sako wannan iska. Falamma ra'auhu aridan mustaqbila awdiyatihim, lokacin da suka ga iskar ta gangamo kamar hadiri ta nufo gidajensu, kalu, sai suka ce hadha aridun mumtiruna. Suka ce ga hadiri, yau da mu samu ruwa. Bal huwa masta'jaltum bihi. Allah ce ba ruwa ba ne, abin da kuka gaggauto da shi ne. Ba kun ce a zo muku da shi ba? Allah ce abin da kuka gaggauto da shi ne, ba ruwa ba ne. Rihun, Allah ya ce wata irin iska ce, fiha azabun alim, wacce take ɗauke da azaba mai raɗaɗi. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, tana markaɗe komai da ta biyo ta kansa. Ma tadharu min shay'in Atat alaihi illa ja'alatu karramin.
أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Allah ya ce wannan iskan duk abin da ta biyo ta kansa tana mai da shi karmami ne. Duk abin da ta biyo ta kanshi, Allah ce tana mai da shi karmami ne. Sakarha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma.
وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز
Allah kenan ya ce fa hal tara lahum min baqiya.
ترى لهم من باقية.
Tunda ai su ƙarfi suke gadara da shi, to da Allah ya tashi halakar da su sai ya sako musu guguwa wacce take da tsananin sanyi na tashin hankali, take da ƙarfi da take iya buge komai ta markaɗar da shi. Sakharaha alaihim sab'a layali. Allah ce dare bakwai iskar ta yi tana kaɗawa a kansu, wa thamaniyata ayyamin husuma, da ini 8, kaga cikakkun kwanaki 7. Fataral qauma fiha sar'a. Allah ce zaka ga mutane a zube, adawa a zube a cikin alƙaryar, ka annahum a ajazi nakalin khawiya. Allah ce ka ce itacen dabinai ne aka kakkayar. Ƙato zai fita da gudu, guguwa tana binsa, tun ana kallonsa yadda jirgin sama ke tashi sai a fara ganin ya rabu da ƙasa. Falamma ahassu ba'sana idahum minha yarkudun.
ما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
La tarkudu warji'u.
وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Lokacin da guguwar ta tinkaro wadin, sai suka hango duk abin da ta iso kansa yana ɗaiɗaicewa, sai suka fece. Mutum na gudu, iskar za ta bi shi ta ɗaga shi, ta yi sama da shi, sai ta kai shi makura he ta sako shi, idan ya faɗo sai kansa ya tsinke. Sakarha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma fatara alqauma fiha sar'a. Zaka ga mutane a zuzzube a cikin alƙaryan, ka annahum a ajazi nakalin khawiya. Allah ce kai ka ce kututturan dabinai ne, itatuwan dabino aka kayar a garin. Allah sai ce fa hal tara lahum min baqiya. Allah ce ka sake ganin wanda ya rage a cikin su? Haka Allah yake yi. Ka gama zaluntan jama'a kaf, ka danne duk wanda kake so ka danne. Kana tafiya a mota sai akuya ta zo ta sha gaban ka ta kada kai. Jama'a mun fahimta? To da haka Allah ya halakar da su. Da haka Allah ya halakar da su. Shikenan adawa sun wuce, adawa sun wuce.